Jilani ne, Abdulkadir Jilani. To daga nan sunan ya samu. Malamai da dama suna sa shi cikin mutanen kirki wanda suka gabata a ƙasar Iraki. Masoyan shi suka samar da ɗariƙa ko hanyar bin shi, shi ne aka yi mata suna Ƙadiriya. Akwai su da dama a Kano wanda suke da'awar suna bin ɗariƙar shi, saɓanin irin ɗariƙun nan yankinmu. Na nan yankinmu su kuma 'yan Tijjaniya ne. Shi kuma mutumin ƙasar Fas ne a nan Afirka, arewacin Afirka. Shi ne ya zo daga ƙarshe. Su waɗancan ma ba su yarda da wannan ba. ‘Yan Ƙadiriya na daga cikin daɗaɗɗun ɗariƙu. Tijjaniya kuma ita ce ta ƙarshe. Don ko ɗan Fodiyo Ƙadiriya yi, bai san Tijjaniya ba, sai bayan mutuwan shi ne su Umarul Futi suka zo da Tijjaniya cikin ƙasar Hausa, aka karɓa, su Muhammadu Bello suka shishiga. To da ƙadiriyan da Tijjaniyan duka babu wacce take da asali daga manzon Allah sallallahu, duka jama'an wasu jama'a ne. To don haka ba wannan ne muke nufi ba. Ƙadariya wancan, Ƙadiriya akwai ja daga Abdulƙadir, wannan kuma ƙadariya daga ƙaddara. Ƙaddara, mutum ya yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. A wannan babin ne suka ɓace, shi ne ake ce musu ‘'yan ƙadariya. Karatu da suka yi a hannun Yahudawa shi ya ba su wani irin tunani cewa a musulunci akwai abubuwan da ba shi da amsa. Mutumin da yake ciki an ce ɗan wuta ne, ba ku gani an zalunce shi? Wannan tunani ne na ƙwaƙwalwa. An zalunce shi. Mutum bai zo duniya ba ma an ce ɗan wuta ko ɗan aljanna, tunda duk na ciki za a rubuta mai abu huɗu. Za a sa mala'ika yi Umar bi katibi rizqihi, a rubuta mai arzikin shi. Zai kashe naira kaza, zai mallaki naira kaza a rayuwar shi kafin ya mutu, gida kaza ko mota kaza ko kaza kaza, arzikin shi kakaf, ƴaƴan shi kaza, matan shi kaza, duk an rubuta tun yana cikin uwar shi, ba a canza. Wa amalihi, haka ayyukan shi gaba ɗaya, ajalihi, mutuwan shi inda zai mutu, wa shaqiyyun aw sa'idun, sakamakon shi ranar alkiyama, wuta ko aljanna, shi ma an rubuta. To wannan imani ake so mu yi da shi. In ba mu gane wani abu ba to rauninmu ne, amma annabi sadiqul masduq ne. To a wannan babin aka sa musu shubuha. Sai mala yake cewa firqatul qadariyya allazina yunkiruna alqadr. Wannan baraka na qadariyya su suna musun kaddara ne. Wa qad zaharat fi awakhir asr sahaba. Su kuma yaushe suka bayyana? A ƙarshen zamanin sahabai, wato sahabai sun gansu. Wahum ismani, su kuma sun kasu gida biyu ne. Ku kula da wannan karkasuwa, yana taimaka mana mu fahimci aƙida da kyau ga wanda suka ɓace. Ƙadariya sun kasu gida biyu ne. Al'awwal, kashin farko, ƙadariyatun jabariyatun, su ne ‘'yan ƙadariyatul jabariya, akan ce musu ‘'yan jabariya ma. Me jabar? Tirsasawa abu da ƙarfi. Allah ne aljabbaru, aljabbar, wanda yake abu da ƙarfi, ya so abu ya faru, ko mutane sun so ko ba su so ba, zai faru. Wannan shine jabar. Allah shi yana da wannan siffa. Zuba ne yake yi? Wani Abdullahi ga aiki ba a taimaka a gani gobe Allah ya kai. To wannan shine jabar, wato su kadariya ne amma jabariya. Ya suke? Sai yake cewa gulatun fi isbatil qadr, su sun wuce iyaka a tabbatar da kaddara. Sun yadda akwai kaddara, amma suka ce Allah ne ya tirsasa ka kai sabo kuma ya tirsasa ka ka shiga wuta.
Ahlus sunna ba su yarda da wannan maganar ba. Allah bai tirsasa kowa ya sabo ba. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Misali, zaɓi aka baka. Duk na masallacin nan in ya ga dama ya tafi wurin rawa yau, zai iya zuwa wurin rawa ai. Ƙaramin sako ma akan wanda zan faɗi. In mutum ya ga dama ya tafi wurin boka, zai iya zuwa wurin boka, ko ya tafi coci zai iya zuwa. Me yasa ba ku je ba? Kun san hukuncin Allah akan wannan abin laifi ne, sai kuka zaɓi ma Allah ɗa'a, ku je masallaci akan ku je wurin sabo. Zaɓi ne wannan. Wanda yake ta yi abokinka ne, shi ya tafi can, kai ka zo nan. Kada ka ce Allah ya tirsasa shi sai ya tafi can, ya ƙaddara mishi sabo. Ku kula da kyau. Ahlus sunna sun yi faɗa da duk mai cewa Allah yana ƙaddara sabo. Allah baya ƙaddara sabo, wannan ƙa'ida ce. Allah baya ƙaddara sabo. Allah ya ƙaddara maka ka sha giya, Allah ya ƙaddara maka kai zina, Allah ya ƙaddara maka kai ƙarya. Wannan ƙaddara ce? La, ba ƙaddara ba ce wannan, sunan shi sabo. Allah baya ƙaddara sabo. Shi yasa ko hikayar da ake bamu na Musa alaihi salam da Adam, abu na Adam, cewa kai ka ja mana wannan abin da muke ciki, kai ka je ka ci itaciyar nan, an ce karkaci, da kai da matanka kuka je kuka ci wannan itaciya, shaidan ya zuga ku, gashi nan mun zo duniya muna ta wahala. Kun san shi annabin Allah Musa, haka Allah ya halicce shi, yana da zafin nama. To ai mun ji yadda ya mari mala'ika ma ko? Mun ji yadda yake da zafi, wani duki wani ya faɗi ya mutu. Mun ji yadda yake da shi yana da ƙarfi da zafi tare da shi. Halitta ce da hikima ta Allah. Yana haɗuwa da Adam, saboda annabawa duk suna sama, suna haɗuwa da juna. Annabin mu ai ya tafi sama kuma ya gaya mana waɗanda ya haɗu da suna annabawa ko? Ya yi magana da wani, ya yi magana da Musa. Musa alaihi salam ya ce koma a rago maka sallan nan ta muku yawa. Shi za ka ga duk kissoshin shi yana da wannan zafin nan. Da malamin shi ma ai ya faru, ya ce in sa'altuka menene ba'daha fala tusahibni qad balagtu min ladunni uzra. In na ƙara tambaya mantuwa ne, to kar ka kore ni. Da koyi mance yayi tambaya, yaya mutane za su ki karɓan bakuntanka kuma ka ba su abinci da sauransu? Sai ce ha za firaqu baini wa bai. Suka rabu. Ga kifi da aka ba su na neman hanya, da ya ji yunwa ya ce ba mu kifin nan mu cinye shi. Za ka samu shi baya da tsoro, haka Allah ya yi shi baya da tsoro, kuma yana da abu gaba gadi yake fuskantar abu. Don haka da ya haɗu da Adam ya ce kai ka ja mana wannan fa, duk wahalan nan da muke ciki yau, da baka je ka ci itaciyan nan ma ba fa, ba za mu zo duniya ba. Sai shi kuma ya ce a'a, wannan abu ne da Allah ya ƙaddari ya faru, kuma ya faru, kuma kuka zo duniya. Daga ƙarshe me aka gaya mana? Aka ce Musa ya yi nasarar wannan maganar. Bi ma'ana ba a kafa hujja da ƙaddara, shine abin da malamai suka fitar a wannan hiwar ɗin nasu. Ba a kafa hujja da ƙaddara a sabo. Adamu alaihi salam, Adamu ya yi sabo ne, ya yi sabo, amma Allah ya yafe mai. Amma cin itaciya laifi ne, tunda an ce wala taqraba hadhihi shajara, kai da matarka kar ku kusanci wannan. Shedan ya canza zance, ya ce shajaratul mulki wa mulk, shajaratul khuldi wa mulkan la yabla. Wannan itaciyar mulki dawwama ne da mulki da bai da ƙarshe, in kun ci za ku dawwama. Dan su zauna cikin alheri suka ci, suka mance da umarnin farko.
Ala ayyi halin, dalilai da dama sun tabbatar ba a kafa hujja da kaddara a wurin sako, sai dai a gurin kaddara mai kyau na hali ya faru da kai, kaddara kauniya ko kaddara mene na shar'iyya, ɗayan biyun nan. Amma ba a kafa hujja da kaddara a sabo. Me yasa kake bakin fata mu muna farare? Haka Allah ya kaddari halittar shi, haka ya tsara halittar. Me yasa kake gajere mu muna dogaye? Haka Allah ya halicci mutane, haka ya kaddara wannan. Ko me yasa kake baka tafe mu muna Hausawa? Haka Allah ya kaddari wannan halitta ne, wannan duka kauniya ne wannan. Ko me yasa kake dan Najeriya? Dan shi ba zama bala'i a wurin mutane. Haka Allah ya kaddare ni a nan yayi, shikenan wannan a kauniya. Haka shar'iyya duka za ka yi imani da kaddara Allah madaukakin sarki ya ka fito, misali ka yi tuntuɓe, wannan Allah ya kaddari kaddara sharrihi wa khairihi wa sharrihi, Allah ne ya kaddari wannan tuntuɓe, ka yi imani. Wannan ciwon Allah ne ya kaddara mini shi, Allah ne ya kaddara mini wannan ciwon nawa. To yadda da kaddara kenan, mai kyau ko mara kyau. An yi rabo sai kai ka samu, ya aka yi ka samu? A wannan kaddaran Allah ne, Allah ne ya kaddara mini wannan alherin ya bani shi, ko ya baka mulki, ko ya baka ilimi, ko ya baka haƙuri, ko ya baka wani siffa mai kyau da mutane ke so ba su samu ba kai ka samu, to wannan Allah ne ya kaddari wannan abu. To kaddara mai kyau da mara kyau wannan za ka fa hujja akan Allah ne ya kaddara wannan, amma ka yi laifi ba zai yi ka kafa hujja da shi ba. Ala ayyi halin dai su waɗannan sun wuce iyaka a kaddara, suka ce duk wanda ya yi laifi Allah ne ya sa shi yi laifin da ƙarfin tuwo kuma ya kai shi wuta da ƙarfin tuwo. Ai ba a tabbatar ma da Allah adalci ba ana ko siffa mai kyau. Kawai ka tursasa mu mai laifi kuma ka tursasa mu shiga wuta. Ai duk mai laifi ana gaya mai daidai, kada ka yi wannan ba kyau, amma sai ya kunnen kashi. Ai kun ga wannan ba tursasa ba ne, ta wurin kai ne nashi. Shi yasa sai mun roƙi Allah, ya musarrafa alqulub sarrif mene qulubana ala ta'atik dini. Mu riƙa roƙon Allah, shine mai sarrafa zukata, sarrafa zukatanmu ga san addini shi. To wannan su ne ƙadariya jabariya. Asani na'am, wa alaikum assalam. Ban ji ba. Allah bai kaddara a yi sabo na? Na? Eh, haka yake mana. Allah bai kaddara maka wai ya ce kai sabo ba, zaɓi ya baka. Amma me ya ce ka yi a cikin Ƙur'ani da hadisan manzon da ya turo? Ya ce wa ati'ullah wa ati'ur rasul, ko umarni ya baka. Can kuma ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannam. In ka saba ma Allah ka saba manzo, wuta fa. Ashe shi ya ce ne a yi daidai. Me yasa mutum ya ƙi yin daidai? Saboda shi akan kanshi Allah ya ba ɗan adam wani iko a jikin shi shi kadai ya zaɓi daidai. Allah shi ya halicci laifin, ya halicci ɗa'a, shi kuma ya halicce ka, shi ya halicci zuciyar taka, sai ya sake ta, ya ce ga manzo na turo, fi ɗa'a. Mutum yana da ƙarfin iko na jikin shi daidai yadda Allah ya ba kowa, amma shi Allah ya san abin da za ka yi kafin ka yi, ya riga ya baka wannan ikon a jiki, sai ya ce ga daidai ka bi shi. Shi yasa fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya riga ya ma kowace rai ilhama, wato ilhama da Hausa ma ilhama ake cewa, amma dai bayanin shi tunda kalmar Larabci ne, wani irin ilimi da yake shiga cikin jiki aka haife ka tun da shi.
An haifi yaro yanzu yanzu nan, uwarshi tana ɗosana mai baki a nono sai ya hau ja. Da wani ilimi ya yi wannan? Ba wanda ya koya.